Rayuwa ba daidai take da kowa ba, wasu suna samun soyayya da kulawa, wasu kuma zuciyarsu tana jin ciwo kafin su gane soyayya. Wannan labari ne na wata budurwa mai suna Aisha, wadda zuciyarta ta gamu da jarabawa mai tsanani. Aisha budurwa ce mai nutsuwa da kuma tarbiyya, tana da buri mai girma a rayuwarta na zama likita, amma rayuwarta ta yi wata hanya daban. Amma ta haɗu da Najib, saurayi mai kuɗi wanda ya zama mata abin ƙauna a rayuwa. Sai dai amma ba dukkanin soyayya ce take da gaskiya ba. Bayan sun shafe tsawon wata 3 suna soyayya da Najib, Aisha ta fara jin canje-canje a gurin Najib. Najib ya daina kulawa da ita, amma sai kuma wata rana ta samu saƙon wani imel daga wata mace a Dubai. Saƙon na imel yake cewa, "Stay away from my fiancé." To fa daga nan duniya ta juya mata, zuciyarta ta fara bugawa, hantarta kuwa ta kaɗa sosai. Bayan nan kuma bayan kwanaki ta je asibiti domin a gwada ta saboda rashin lafiyar da take yi, daga nan aka tabbatar mata da cewa tana da juna biyu. Aisha ta gaya wa Najib game da juna biyun da take da shi, amma abin da Najib ya faɗa mata akan cikin ya fi mata ciwo game da shi kanshi cikin. Sai Najib ya ce mata, "Ban shirya na aure yanzu ba, kuma ki zubar da cikin nan, zan baki kuɗi wanda za ki je ki rayuwa." Da kuka da hawaye Aisha ta ce masa, "So kake na siyar da raina da kuɗi?" Zuciyarta ta mutu tun a wancan lokacin, amma Aisha bata fasa ba, bata bari zuciyarta ta mutu duka ba. Mahaifiyarta ta rungume ta tare da ƙarfafa mata gwiwa. Aisha ta samu tallafin karatu daga gwamnati yayin da ta koma makaranta duk da cewa tana da ciki a jikinta. Ranar da suke graduation ɗin kammala makaranta, Aisha ta riƙe jaririnta a kan cinyarta, wadda Aisha ta sa mai suna Zuciyanu. Lokacin da aka tambayi Aisha me dalilin sawa ɗan nan nata wannan sunan, sai ta ce, "Saboda shi ne ya dawo min da numfashin zuciyata." Rayuwa ba matabbaciya ba ce, sai dai amma in kana da zuciya mai ƙarfi, komai yana iya yiwuwa, kana iya cimma komai. Wannan labarin Aisha ya koya mana cewa so ba shi ne komai ba, amma daraja kai shi ne mutuncin 'ya mace. Na gode da saurare, kada ku manta ku danna like, kana kuma ku yi subscribing zuwa ga wannan tasha mai suna Hausa Boys don ƙarin labarai masu taɓa zuciya.